Wannan lokacin ne dai abin da na ji a zuciyata, saboda na tunda a gabana sun kashe wani kuma sun harbi mutum uku, ni dama kawai na gama saddakarwa kan da su kashe mu. To, ni dai abin da ya faru da ni, na fito daga gida, na fito zan shiga gari, na yi wanka na fito, sai na je ana harbi a gari. To, na shiga cikin gari sai na fito da gudu, ina abokina ka kashe ka rufe shagonka da gudu, ga ɓarayi nan sun taho. Misalin ƙarfe 6:30 na yamma. Sai na ce abokina ka rufe shagonka ka gudu, ga ɓarayi nan. Sai ya rufe shagonsa, ni ma kuma garin gudu na sai wayata ta faɗi. Na sunkuya zan ɗauki wayata sai na ga an mun attempt da bindiga. Ka ce in tsaya, ba ɓarayi ba ne, ma'aikata ne. To, jin haka da suka ce ma'aikata ne sai muka tsaya, tunda ba mu saba ganin irin haka ba. Sai na tsaya. Uniform ɗin sojoji ne da su da na police suka zo mana. Suka tafi da mu. Suka tafi da mu, mun fita muna tafiya mu huɗu suka tafi da mu. Muka tafi cikin daji da su kenan a ƙafa. Suke tambayan mu, fari kai me sana'arka? Na ce ni sana'a sha iya sana'ar gawayi nake. Suka ce ba su yadda ba. Ni ba sana'ar gawayi nake ba, ma'aikaci ne. Na ce ni ba ma'aikaci ba ne. Ni iya sana'ar gawayi nake. Ba na aikin gwamnati. Suka ce ba su yadda ba. Nan ɗayan sai ya sa bindiga sai ya dake ni a ƙirjina. Na ce ni ba ma'aikaci ba ne, ba zan ma ƙarya ba, sai dai in kashe ni za ka yi, iya sana'ar da nake yi kenan. Sai ya ce sam bai yadda ba. Nan dai ya sa yaransa suka kama dukana. Nan ya ƙara tambaya ta, na ce da tsab sanda suke dukana. Na ce ni ba zan ma ƙarya akan abin da ban shina ba, gaskiyar abin da na hina nake faɗa ma. Sai dai ko kashe ni za ka yi, iya abin da nake yi kenan. To, wannan dai ya ringa tambayoyin mu dai haka, tambaya ba mu ansa da shauransu dai. Tambaya wanda kama in bashi ansa in bashi. In na ga bani da ansa ta ya dake ni ya bar ni. Abin da muke da shi kenan. Kwana na biyu a wajensu da wuni ɗaya.
A wannan kwana biyu da suka ɗauke ka, ina suka shiga da kai?
Sun shiga da mu cikin daji ne, dajin Gamji. Idon mu a buɗe yake. Tafiyar da muka yi da su a ƙafa za ta yi misali za ta kai awa 1.5 muna tafiya a ƙafa da su. Daga ƙarshe kuma sai suka ɗauko wata tinkiya ta mutane kenan suka ɗora mana ita a wuyanmu. Idan wannan ya gaji sai ya ɗauka sai ya ba wannan. Muka je har dabar da suke. Suka ringa mana barazana da nan su duk wani ma'aikaci da yake ƙasar Bauchi sun fi ƙarfinsa. Su jira ma suke ma'aikatan zo su same mu. Muka ce eh to, tunda muna hannunku kan yanzu a da kuka yi da mu. Mu dai yanzu muna neman taimako ne a wajen Ubangiji da taimakon ku a wannan lokacin kenan. Sun nemi 'yan uwanmu akan maganar kuɗi. Ranar da suka kai mu kwanan mu ɗaya a wajensu suka fara maganar kuɗi. Suka kira miliyan 30. 'Yan uwanmu suka ce ba mai miliyan 30 tunda ba sana'a suke. Mu mu huɗu. Eh, dukkanmu ake neman miliyan 30. Nan dai aka ce ba mai miliyan 30, suka ce to za su kashe mu tunda su iya abin da suke buƙata kenan. Ga nan dai da roƙon alfarma da yake akwai dattijo a cikinmu, sai Allah ya taimake suke ɗan jin maganarsa. Idan ya roƙi alfarma sai su mana. Wannan lokacin kenan. A cikinmu wanda aka ɗauka idan ya roƙi alfarma, saboda sun ce suna ganin mutuncin dattijo, suke ɗan mutunta muna wannan lokacin. Daga ƙarshe miliyan 1 aka daidaita da su ma da 200,000 aka daidaita da su. Daga ƙarshe an kai musu. Yauwa, sai 'yan kuɗin da suka ɗan iba aljihunmu. A wannan lokacin ne dai abin da na ji a zuciyata, saboda na tunda a gabana sun kashe wani kuma sun harbi mutum uku. Ni dama kawai na gama saddakarwa kan da su kashe mu a wannan lokacin kenan. Inda kawai.
Kaman shi wanda suka kashe shi a gabanka, me yasa suka kashe shi?
Saboda sun ce ɗan banga ne, su kuma ba sa jituwa da ɗan banga ko ɗan ƙungiya. Ko a ina suke, inda sun yi akan rangama da shi da suka kashe shi.
Da gaske ne kuma ɗan banga ne?
Da gaske ne ɗan banga ne suka kashe shi. Saboda bayan lokacin da suka masu shiga sun kashe shi, bayan sun kamo mu daga cikin gari su fita, da dama a bakin gari yake, da suka zo suka juya shi, suka yi kuɗin da yake aljihun, suka ƙara harbin sama a lokacin bayan ya mutu ma. A gaban mu aka yi wannan.
Da suka tafi da ku jejin nan da suka ajiye ku, kun ga wasu mutane ne ko kuma iya ku ne kawai?
Iya mu ne a wannan lokacin. Sun ce kamun su zo da mu sun san wasu mutane biyu, shine suka shigo da mu gurin.
Suna da yawa, sun kai kamar su nawa?
A wanda dai suka tafi da su, su 10 ne suka tafi da mu cikin gurin. Suka kai mu da basu, su 10 ne.
A iya zaman da kuka yi da su, kun ji wani mu'amala da suke yi da wasu ko taɗi da wasu ko kuma waya hakan nan?
Gaskiya ba sa, ai ba sa taɗi a gabanmu. Sai dai su koma gefe su ringa waya, waya kan suna waya.
Amma ba sa mu'amala da, saboda kaga Fulani ne, mu kuma ba Fulani ba ne. Yaran da suke ba ma ji gaskiya. Shine tafiyar da suka yi.